Duk rayuwa da duk inda aka ci gaba a duniya, abin da ke taka muhimmiyar rawa shine ilimi. Saboda duk ƙasashen da kaga sun ci gaba a duniya, abin da suka ba muhimmanci shine ilimi. Saboda in ka ba ma ɗan adam ilimi mai inganci, shine zai ƙirƙira maka abin da kai baka taɓa tunanin zai iya ga rayuwarsa ba.
To haka yake, masu bibiyar mu a wannan kafa ta Hausa News Today, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Ina Mafita, inda muke tattauna al'amura domin mu lalubo mafita, domin mu gudu tare mu tsira tare. Yau ma muna tare da Malam Ismail Abdullahi wanda yake mana fashin baƙi da sharhi a cikin wannan shiri na Ina Mafita. To a yau za mu tattauna ne akan wani batu da ya shafi wato tarbiyya da kuma abin da ya shafi ilimi da kuma muhimmancin ilimi da kuma yanda iyaye suke kula da 'ya'yansu wajen ba su ilimi. Ilimin ma ya dangana da wato in aka ce ilimi ba wai ilimi makaranta kawai ba, a'a, ilimi daman shi abu ne wanda tare da tarbiyya yake tafiya. To ilimin muke magana da kuma tarbiyya da kuma abin da ya shafi saka yara a wurin koyon sana'o'i. Wannan shi ne abin da za mu tattauna a wannan shirin tare da Ismail Abdullahi. To Malam Ismail, barka da zuwa wannan kafa, to da fatan an zo lafiya.
Barka dai. Alhamdulillah.
To ka ji maudu'in mu na yau inda za mu tattauna akan abin da ya shafi wato ilimi da kuma tarbiyya a wannan zamanin. Duba da cewa a wannan zamanin za ka ga yanayin harkar ilimin, wato in ka kwatanta da yadda abubuwa suke a baya, za ka samu akwai wato ɗan tangarɗa, akwai matsaloli, to wanda kuma hakan bai rasa nasaba da wato ko in ce sakaci ko kuma maybe rashin wato taka rawan da ya kamata ga su masu ruwa da tsaki da kuma wato rashin mai da hankali akan abu. To kai ya kake kallon wannan matsala na taɓarɓarewar ilimi a wannan zamanin?
So ka ga za mu ce wannan shine mafi lokacin da ya kamata a ce an samu ilimi mai inganci, sabida yanayin hanyoyin koyarwa sun inganta saɓanin fiye da da. So amma sai ya zamana kamar kuma ilimin yana samun koma baya sabida yanayin yadda ilimi yake tafiya ga su waɗanda suke koyo da masu koyarwa. So in ka kalla abin yana da faɗi da yawa. To amma sai mu ɗan duba abin da muke iya duba daga cikin su mu gani. Yanzu in ka kalla, alhamdulillahi an samu ci gaba na makarantu da gine-gine.
Sun yawaita.
Eh, sun yawaita. So amma daraja da inganci na ilimin shi kuma ya ragu. So ka ga abubuwan suna da yawa. Shine misali in ka ɗauki hanyar da ake koyarwa yanzu ba irin ta ba ne ake koyarwa a da, sabida a da za ka tadda yanayin koyarwan ya fi wahala ma bisa yanzu. Saboda yanzu kusan an sauƙaƙe komai. To amma kuma ilimin ya kasa ba da a samu ingancin da ake nema yanzu. So ka ga mafi akasari in ka kalla sai ka ga ɓangaren guda biyu ne. Wani lokaci akwai matsala ta malamai, wani lokaci akwai matsala ta su ɗalibai. So wani lokaci
To su iyaye ba su da rawar da su taka?
Za mu zo wurin iyaye misali. So ka ga in ka ɗauki waɗannan mutanen biyu a su ne farko za mu ce Da ɗalibai su ne sai an same su, su kuma sai a yi magana akan iyaye.
Malamai da ɗalibai.
So ka ga in ka ɗauki wannan su ma za ka in ka tafi yawancin makarantu, in kana bibiyar yadda abun suke gudana, sai ka ga iyaye suna da ƙoƙarin su turo 'ya'yansu makaranta. Su kuma malamai suna ƙoƙarin su zo makaranta su karantar da ɗalibai. So daga nan sai ake samun wani gap da yake faruwa. Saboda mafi akasarin iyaye su ne ni a fahimta ta ba su cika playing role ɗin da ya kamata su taka ba.
Bibiya da sa ido kenan.
Yawwa, eh, so da yawa ba sa yi. Kaga in ka kalle su, duk wanda yake ganin ya kai ɗan shi makaranta, kamar yana ga ya riga ya gama aikinsa.
Ya gama nashi ya sauke nauyi.
Eh, ba Yawwa, eh, babu.
To misali in uba ko uwa, misali iyaye in general, suka kai 'ya'ya makaranta, menene kake ganin ya kamata wato su rinƙa yi ta fuskar sanya ido wajen ganin cewa yaron ya samu ilimin da ya kamata?
Eh, to kaga abin da ya kamata a matsayin ka na uba, dama ka san haƙƙi ne ka samar ma ɗanka da ilimi. So kaga ya kamata tun da ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, so ka san wani irin ilimi kake so ɗan ya samu. To kaga in ka san ilimin da yake so ya samu, so duk sanda ɗan ya dawo yawwa, eh, kaga za ka kai shi, ko bayan ka kai shi makaranta kuma duk sanda ɗan ya dawo za ka riƙa sa ido a kansa, shin me ya koyo, eh, me aka koya masa, kuma za ka riƙa bibiyan makarantar, shin wane yana zuwa makaranta, ya yanayin ƙoƙarinsa, eh.
Za ka san wani makaranta ma ya kamata ka kai shi. Yana ma yin abin da ya kamata a makarantar. Ko baya zuwa.
In kuma ya dawo, kai ma kaga dole in ka zo wurin binciken yadda karatun shi ke tafiya, za ka riƙa gano ina ne yake da matsala, ina ne wane ne ke da matsala, shin shi ɗalibin ne ke da matsala ko malamin ne.
Ko malamin.
Kaga in malami ne zaka zo makaranta ce ɗana ga kaza ga kaza, kaga kai ma kana taimakon makarantar wurin a samu abin da ya kamata.
Ya kamata.
So da yawa zaka tadda iyaye, duk in ka bibiyi makarantun da muke da su yanzu, zaka tadda kawai iyaye abin da suka fi ƙwarewa shine su kai 'ya'yan makaranta, amma bibiyar abin da yaran ba sa iya yi.
Ba a iya yi. Kuma mafi yawancin iyaye idan sun kawo 'ya'yansu makaranta, abin da ya shafi Wato bibiya, mafi yawanci na lura kamar sukan ɗaura nauyin ne kacokan akan iyaye mata, wanda mafi yawanci makarantu da za ka bincika duk wani abin da ya shafi wasu, hasali ma iyaye matan suke kawo yaran makaranta.
Eh to.
Shi wannan baka ganin shi ma wani matsala ne da ya kamata a ce an wato magance shi?
Eh to, ka san shi da yawa mun bar kusan abu ne da wajibinka ne. So duk da yanayin rayuwa, kowa san halin da ake ciki. So amma ba zai hana wancan abin ya ɗauke rayuwarka gaba ɗaya ba. Saboda shi abinci baya ƙarewa. Shi kuma ilimi mafi akasari na da lokacin da za a yi shi. So in ka tafi duk makarantu, za ka tarar iyaye mata gaskiya sun fi kowa ƙoƙari wurin ganin yara masu karatu.
Wasu ma za ka ga iyaye matan su suke biya ma yara kuɗin makaranta. Sai ka rasa masu mazan wasu da suke yi. Akwai mazan da suna ƙoƙarin wajen biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta, amma saboda wasu yanayin ayyukansu ba na zama ba ne, to kaga kusan dole ba yadda za su, dole dai iyaye matan ne za ka ga za a bar ma wannan ɗawainiyan.
Eh, so shi kaga kar in muka ce lokaci da muke bashi uzuri, mafi yawa mu ce neman abinci, neman hidima misali na gida. So in ka ta bashi wannan uzurin, so zai hana duk wani abu da yake da muhimmanci ma a rayuwarka ka yi shi. Musamman a ce baka da lokacin da zaka ɗauki kuɗin ka ka ba da a biya ma ɗa makaranta, ko baka da lokacin da zaka bibiyi karatu.
Eh, misali to kamar waɗanda ka san akwai waɗanda fa za ka samu su aikin su kusan a waje suke yi, wani kila a wata bai wuce dawo gida sau ɗaya ba, wani ma a wata 3 ne zai dawo. To irin wannan ya kake gani zai?
Eh, so shi ne na gaya maka, ɗan adam baya rasa lokacin da zai iya ware ma abu, saboda ai rayuwarka ya kamata ta zama tana da tsari. In ko a shekara kake zuwa misali, in ka dawo ai ya kamata ka bibiyi menene ƴaƴan su karantawa, kuma ya yanayin ilimin su. Saboda in ba haka ba, abin da zai faru da kai a rayuwa shine kaga za ka biya kuɗin makaranta na yaro, zai baka tura yaron makaranta, za a yi masa wanki, za a sayi omo da sabulu a yi mai wanki, za a riƙa bashi abinci, za a duk waɗannan za a biya mai mashin, za a bashi kuɗin break. So duka zai ɓata shekara 6 ko shekara 12. In ka zo ka bincika sai ka ga bai san komai ba. So kaga menene ke kenan? Kaga dole yana da kyau ilimin yanzu, saboda zamanin ya zo, ilimin ya fi sauƙi yanzu.
Yanzu misali kana ganin in iyaye ba su wato ɗauki ko su taka rawan da ya kamata su taka ba, misali kana ganin makaranta kaɗai tana iya tarbiyyantar da 'ya'ya, tana iya maybe yaro na iya samun ilimi ko da misali a ce su iyayen ba sa bibiya?
Gaskiya yana da wahala a samu wannan abin da ake nema.
To misali in za ka iya ba da percentage.
Eh to.
Percentage ka bisa kaso bisa ɗari, maybe kaso nawa za ka iya ba da bisa ɗari waɗanda ƙila wato ko da iyayen ba su bibiya, maybe ka ga an samu abin da ake so, yaro ya samu ilimin da ya kamata?
Gaskiya zan iya cewa za mu iya sa shi, mu sa shi a 50-50 wataƙila.
Kaso 50 bisa ɗari.
Eh, bisa ɗari, saboda ai abin da yaro ya karanto a makaranta, mafi yawa wasu a makaranta suke ganin shi. Saboda in ya dawo gida baya bitan abin da ya karanta.
Za kuma a maybe tsaya mishi
Yawwa, a ga akan abin da
Eh, wala Allah kuma ni ina ƙara fahimtar ma wani abu, misali in iyaye fa ba su wannan bibiyan, yaro wani in an ba shi aiki a makaranta, ƙila akwai ka san irin yaran da wani shi haka kawai za ka ga shi bai son makaranta, wani kuma haka kawai za ka ga shi jinin shi ya haɗu da makaranta, matsa ma iyayen ma yake a sa shi makaranta. So in misali Allah ya jarabci uba maybe da yaran da ƙila kwata-kwata su jinin su bai haɗu da makaranta ba, to sai ya zamana kuma ba a bibiya, kaga in ma an ba su aiki a makaranta, in sun koma gida kaga ba za ma su ce an ba su aiki ba.
Da yawa Da yawa yana faruwa.
Sai ma ka ma matsa musu
Yawa yana faruwa, saboda na taɓa zuwa wani, na sha zuwa PTA meeting na nan LEA Primary School. So in ka tattara duk bayanan da su malaman suke bayarwa da ita shugaban makarantar take ba, sai ka cokan laifin da iyaye ka cokan, saboda da yawa za su yi complaint sai suka ba yaro assignment baya yi, wani yaron baya da littattafan da ake da buƙata a makarantar babu. In ya zo makarantar shi sa ba ka iya tattara performance na yaro, saboda kai kakan iya ɗaukan iya abin da ka samu a aji. So in kuma ya fita ba wani ita taimako ko ƙwarin gwiwa da shi yaron zai tabbatar da ma fa'idar ilimi. Saboda da yawa yanzu kaga tun da muka zo muka samu kanmu a wani yanayi ma da ake ganin waɗanda suke karatun ba su da wani tagomashi. So kaga sai zamana kamar yayi discouraging mutane ma da yawa akan shi ilimi.
To ba ka ganin misali yanzu muna wani zamani na wato ci gaban fasahar zamani, iyaye misali in sun zo makaranta sun biya kuɗin da ya kamata, kana ganin ko ba su zo ba maybe irin lokaci bayan lokaci su kira a waya makaranta, ya ƙoƙarin wane, yana zuwa kuwa? Ba ka ganin shi ma wannan wata hanya ne da ƙila misali in mutum bai da lokacin zuwa za a ɗan samu sauƙi na wasu abubuwan?
Eh to, ai kaga ya shigo ya ba da package shi ma ya ba da wani gudunmawa wurin bibiyar ya ga ya yaron yake tafiyar da al'amuransa. Kuma in yaron ya dawo gida, shin ana bibiyar littattafansa? Shin wani mataki ne na ci gaba da ake samu? Saboda in kana auna, ai a nan ne za ka riƙa auna ɗanka, ka riƙa gane shin abin makarantar da na kai shi ma yana fahimta.
Tun ana samun ci gaba, su da za ka tafi iyayen su babu ruwansu da waɗannan abubuwa.
Kuma ka san misali na fahimci wani abu, shi akwai ilimi, akwai kuma ilimi mai inganci.
Akwai yawa.
ilimi Misali wato in ana so a samu shi wannan ilimi mai inganci, yaro ya samu gogewa, ya samu karatun da ya kamata, ina ganin dole sai iyaye sun taka wannan role ɗin. Su ma makarantu misali kusan su ne ma a ce wato kan gaba wajen ilmantar da su waɗannan 'ya'yan. To ta wani ɓangare, Malam Ismail, akwai mafi yawancin abubuwan da ke faruwa, misali kamar irin makarantun gwamnati, za ka samu wasu iyayen, misali kamar irin makarantun gwamnati yadda dai ka san abubuwa suke a taɓarɓare da sauransu, matsaloli ne ga su nan kaca-kaca, wanda kuma hakan ne ma ya haifar da aka fara kafa makarantu na kuɗi, wanda mafi yawancin iyayen za ka ga ba su son saka 'ya'yansu a makarantun gwamnati sai waɗanda kawai dai babu yadda suka iya. To kuma irin wannan makarantun gwamnati za ka iya ga misali yaran wasu suna zuwa an sa su a na gwamnati ne, still kuma sai ka ga misali ba a bibiya. Misali ɗaya, ban da kuɗin da maybe zan biya ma yaro na ya karatu a makarantar kuɗi inda ya samu karatun da yake so, sai na kai shi makarantar gwamnati. To kuma a makarantar gwamnati sai ya zamana ba na bibiya in ga me yake, ban tsaya tsayin daka na sai mai takalmin da ya kamata ma ya sa ya je makarantar ba, ban ɗinka mishi uniform ba, ban sai mai kayan karatu ba. Kana ganin hakan za a samu karatun da ake so a hakan kuwa?
Ai bari in gaya maka, mafi akasarin makarantu na gwamnati abinda za ka kira a cikin su za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda in kana bibiyar yadda abubuwan suke tafiya, saboda mun manta mun taɓa zuwa makaranta da kai, mun ga yadda abubuwan suke tafiya. So ka bi duk makarantun ka gani.
Kuma su kansu malaman ma suna da wasu ƙorafe-ƙorafe na walwala, Inganta salary, albashi da sauransu.
Shi yafi komai yawa. Su kaga su waɗanda suke, kaga misali ka ɗauka waɗanda suke zuwa makarantar gwamnati, Allah, mafi akasari in ka bibiya kaso 70 cikin 100, wallahi mafi yawa ɓata lokaci ake. Dan da ɗanka sana'a ya koya a wurinka ya fi maka muhimmanci.
Ilimin makarantar gwamnati?
Bari da ka ai matsalar ba daga gwamnatin ba ne. Ka gane, matsalar ko ba daga malaman
Ba daga gwamnati ba, to daga ina matsalar yake?
Ai na ga maka, ni na faɗo ko matsalar kan iyaye suke
Yanzu misali makarantun gwamnati misali, kaga ai mafi yawanci zaka ga ba wani biya ake ba. So kuma kaga mutane ɗan ƙasa ko in ce yara suna da haƙƙi su samu ilimi, wanda kusan a dalilin haka ne ma gwamnatoci akwai makarantun gwamnati. To misali malamin makaranta ƙila ya wayi gari abin da zai baiwa iyalan shi a gida ana nafsi nafsi, ƙila ya ɗan abin da ya kalato ya ba iyalan shi, shi bai ci komai ya tafi makaranta domin karantar da ɗalibai. Kana ganin a irin wannan yanayin shi wannan malamin ma yana da natsuwan da zai karantar da yara ilimin da ya kamata, yana halin da misali albashi irin ba isan shi take ba, kuma yana karantarwa a wani yanayi da babu kayan aiki, wasu ka ga aji misali ba allon rubutu? Wasu malaman ka san cewa fa a makarantun gwamnati wasu malaman sukan sa kuɗin su su siya abin da ya shafi alli, maka da sauransu. Kana ganin a haka malaman su suna iya yin abin da ya kamata kenan?
Eh, to shi ne na gaya maka. Ai ita gwamnati ta zo ta gina makaranta. So ta ɗauki malamai ta zo ta zuba. So kai ya kamata ka tambayi kanka, shi nake gaya maka, shi wanda za a fara kawowa uban za a fara kawowa. So kai da ka ɗauki ɗanka za ka kai wannan makaranta, ai ya kamata ka san menene matsalolin makaranta. Dole ya kamata ka shigo ka ga wani irin gudunmawa za ka ba da. Tunda ita gwamnatin kullum tana cewa abubuwan sun mata yawa, duk da haƙƙin ta ne misali ta sauke nauyi. So mu da muke kai yaran mu, saboda na ga maka yaran ka kalle su kaso 70 cikin 100 sai sun baka tausayi.
To kana ganin wato na fahimci ka, iyaye misali, ai akwai misali kwamitin iyayen ɗalibai, PTA kenan. Na fahimce ka, iyaye ne ya kamata su cike wannan giɓin da ita gwamnati ta bari na abin da ya shafi samar da kayan aiki, kula da makaranta. Kana ga iyaye ne ya kamata su yi wannan?
Eh, yana da kyau misali. Shi ne na gaya maka, tunda gwamnati ta bar giɓin. So in ka bar giɓin zai ci gaba da faruwa ne. Kai kuma ɗanka zai ta zuwa makaranta bai san komai ba. So kaga sai ka shigo wurin tunda gwamnati ta bar abu, saboda kai kana son ɗanka ya samu ilimi. Saboda in ka kalli gine-ginen da gwamnati ke ba kowa ke iya su a makarantu ba. Tana iya samar da bencina na makaranta. Tana iya kuma ɗaukar malamai ƙwararru. So matsalar wani ɗan abu ne da ba a samu na welfare da suke tsakanin malamai. Mafi yawa an ka tafi PTA meeting, na yawan zuwa PTA meeting. Suka tadda iyayen ya kamata su tsaya su tuntuntuni su tambayi kawunan su. Shin tun da yaran mu mun kawo su, ba mu da halin da za mu kai su wancan makarantar. So wani irin gudunmawa mu za mu iya badawa domin a samar da ilimi mai inganci a
Ai ka san wani misali wani aka ce misali sai ya zo ya ba da wani gudunmawa ya ce to wannan abin ya haɗa mana ya sa yaran shi a makarantar kuɗi kawai ya huta.
Eh to, abin da zaka kalla shine yanzu kana da yara guda uku ko huɗu, dole za ka biya musu kuɗin makaranta. Amma yanzu misali ka tafi makarantar gwamnati, akwai wani mutum da ya taɓa riƙe ES a nan Kaduna, ya taɓa ba da wannan misali. Yace sun taɓa yin wata makaranta suka ware suka ce a biya, ina ga ko 500 ne ko nawa ko da ɗalibi. Yace da suke wannan tsarin Ya ce wallahi ɗaliban da suka ɗauka a wani shekarar sun gogayyar ɗaliban kowace makaranta. Saboda yadda malaman suka ji daɗi su ma
kuma samar da kayan aiki da
sun samar da kayan aiki, kuma an sami ilimi mai inganci a waɗannan abu. So akwai ɗan abin da su iyaye ne kamata su shigo su ɗan taimaka ma ita gwamnati, tunda tana kuka akan abubuwa sun yi misali, dai ba uzuri ba ne a wurinta. To amma menene, su ma iyaye su shigo, saboda kai ne kai kake da ɗa, in ɗan ya ɓata shekara 12 bai san komai ba, zai amfanin makarantar Ba kaga ƙarshen ta dai kai zai dama ba gwamnati ba, saboda kai zai fara addaba wata sai al'umma da suke tare da shi.
da ya lalace ɗan.
So amma in ka shigo, al'umma suka shigo aka gyara wannan abu, za a samu ci gaba.
So Malam Ismail, wannan matsala da muke ta tattaunawa, mun ji ta ɓangaren, wato mun tattauna abin da ya shafi ɓangaren iyaye da kuma gwamnati. To su al'umma akwai wanda za su taka wajen takaita wannan matsalar?
Eh, to shi ne nake maka, su al'umma kusan zan ce suna da muhimmiyar rawar da za su taka. Saboda ai Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, sai an haɗu. Su kuma duniya irin wancan rayuwar da muke kowa ya rayuwa ta riga ta wuce. Yanzu lokaci ne na haɗaka a taimaki juna. Su kaga al'umma in ta kalli wannan matsalar, saboda matsalar da muka bari na wasu yara suna zuwa wasu makarantu ba sa samun wani ilimi da ya kamata su samu. Su yara sai suka zo suke haifar da wasu matsaloli a cikin al'umma, wanda ɗanka da ka ɗauka ka kai shi wani wuri ya sami da inganci su gurɓata shi. Su kaga da ka taimaka wurin wancan yaron yau shi an gyara wancan, so kila da ba za a samu wannan matsalan ba. So duk al'umma, duk unguwanni ko duk wurare ya kamata su kalli matsalolin su, musamman abin da shafi yara da ilimi, Sai su ga wani irin haɗuwa za mu, ko da ba mu ɗauki abin 100% ba, mu iya ba da kaso 50 ko 60, wata rana matsalar za a zo a neme ta a rasa.
kai a magance.
Shine abin da ya kamata su al'umma su fito su kalla, saboda wannan matsalolin kullum suna karewa, yaran nan kullum karewa suke. Kullum zaka tafi yaran da suke zuwa wannan public school sun fi kowa yawa. Su kuma to kaga in kana barin matsala ce wanda in ta zo ta shiga ta shanye kowa, babu yadda za a taro ta. Amma aka zo aka haɗu, sai ka gan Allah da wannan matsala an magance ta.
To Malam Ismail, a ƙarshe wani shawara ko in ce wani kira za ka yi ga gwamnati wajen ganin cewa, ka san ita gwamnati an ce shakundum ce kuma uwa ce, wato wani kira za ka yi ga gwamnati wajen ganin cewa harkar ilimin nan wato an ƙara wato saka wato kuɗi, misali kamar a kasafin kuɗi da ake yi, za ka ga wani lokuta ma sai in ka ga kason da aka ware ɓangaren ilimi sai ka yi mamaki ma misali. So wani kira za ka ga gwamnati ganin cewa ɓangaren ilimin nan fa an ƙara ba shi fifiko, ƙoƙarin da gwamnatin take yi ta ƙara lullunkawa la'akari da irin mahimmancin da shi wannan ilimantar da yara, musamman ma ilimi a matakin farko, yake da shi?
To ni kiran da zan yi ga gwamnati shine ta duba ta gani, a duk rayuwa da duk inda aka ci gaba a duniya, abin da yake taka muhimmiyar rawa shine ilimi. Saboda duk ƙasashen da kaga sun ci gaba a duniya, abin da suka ba muhimmanci shine ilimi. Saboda in ka ba ma ɗan adam ilimi mai inganci, shine da ke kira maka abin da kai baka taɓa tunanin zai iya ga rayuwarsa ba. So abin da muke kira gwamnatoci suna ƙoƙari, duk da dai mun san al'amuran suna da yawa. So amma ta sani shi wajibi ne kuma haƙƙi ne akan ta ko ɗan ƙasa ya samu ilimi da ya kamata, musamman na matakin farko, primary zuwa secondary school misali. So gwamnatoci ya kamata duk budget ɗinmu, inda da hali a ce ya kai ko da kashi 50 ne cikin 100 na kasafin kuɗi, a ce ana ba mu ilimi. Saboda wallahi in ka ba mu ilimi kasafi mai ƙarfi, mutane na samun ilimi, wanda matsalolin za su warware shi. Saboda duk matsalolin da muke fama da shi, ai akwai rashin ilimi yana taka muhimmiyar rawa ko ga tattalin arziki ko ga matsalar tsaro. To amma in gwamnati ta mai da hankali wurin ba mutane ilimi mai inganci, saboda ba ilimi kawai ba, ilimi a samu mai inganci. So tunda kuma duniyar yanzu ma ta juya, ilimi yake nuna duniya yanzu, saboda ilimin shi ke juya duniya yanzu. So gaskiya gwamnati mu ta ba mu ilimi muhimmanci, muna kira gwamnati su yi ƙoƙari wurin ba mu ilimin muhimmanci, musamman yaran da irin wuraren da ba su da galihu sosai, saboda su suka fi kowa yawa, waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya zuwa waɗannan wuraren. A ce an yi ƙoƙari an ilmantar da waɗannan yara, in Allah ya yarda ƙasar za ta ci gaba kuma wannan matsalolin za ka ga sun ƙare gaba.
To a ƙarshe ina ga in ce a cikin daƙiƙa ɗaya, wato wani shawara za ka bai wa malamai da makarantu wajen ganin cewa su ma sun wato ƙara jajircewa wajen wato ba da gudunmuwarsu a wannan fanni?
Yake su malamai da su makarantu su sani duk wanda ya ɗauko ɗa ya kawo a wurinka, ya kawo maka amana ne. So kaga yana da kyau kuma duk shi yaron da ka karantar da shi tsakani da Allah, so babu abin da ya kai karantarwa samar da martaba a duniya. Saboda duk ɗalibin da ka karantar da shi da kyau, so in Allah da ko me ya zama a duniya, duk inda ya ganka sai ya zo ya gaishe ka. So kaga malami ya kamata ya gane yana da tasiri a cikin rayuwar al'umma gaba ɗaya. So gaskiya malamai, ku dage ku dawo da martabar ku, game da mutane suke gani yanzu malamai ba su da Martaba irin malaman da suke koyarwa, su yi ƙoƙari su da wannan.
Ko aka ce wani ai malami ne, sai kaga ana ganin shi ma a ƙarshe mutane ba ma su ko akwai wani abu ma da ke faruwa yanzu misali a makarantu da maybe malami za a ɗan samu ɗan wani kuskure ko wani abu, sai kaga iyaye wani ma sai ya ce malamin ma ana samun matsaloli, zaka iyayen ba su mutunta malaman ba, to ta ya kuma su ɗaliban?
Son su sun Eh, da yawa ma suna faruwa. Kaga shi yaron da zai
Ko ɗalibin da bai mutunta malami ba, karatun da ya samu ba zai taɓa yin albarka To malam Ismail,
ba zai ba zai ba ba zai ba, gaskiya ne, ba zai ba. Kaga shi ne abin da ya kamata su malamai su dawo da martaba, saboda suka dawo da martaba su dole matsalolin za su kare Allah da.
To muna godiya ƙwarai da gudunmuwarka a wannan shiri da muke kawowa na Ina Mafita, wanda yake zuwa daga wannan tasha ta Hausa News Today. Kuma masu bibiyan mu a wannan kafofi na sada zumunta, ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, ko kuma akwai wani maudu'i da kuke ganin ya kamata mu tattauna, ko kuma kuna da wato ko kuma kuna da ra'ayin zuwa kuma a tattauna da ku a wannan shiri na Ina Mafita, kuna iya bayyana mana a comment section. Mun gode.